Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Umu Mu'az ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 72. Washe gari sun tashi cikin farin ciki tare da walwala mara misaltuwa, musamman Biya Muradi Yusuf da yake jin kansa tamkar yau ya fara angwancewa a tarihin rayuwarsa. Zallar ƙauna tare da tattali yake gwada mata, da ita kuma take ta zille-zillewa tare da jin tarin nauyinsa. Gefe guda na zuciyarta tsiron ƙaunarsa ya fara ya banya yana baza rassa. Da dukkanin daƙiƙa guda yana wucewa ne tare da tunaninsa da ke manne cikin ƙwaƙwalwarta, duk kuwa da gashi zaune zahiri a gabanta. Yau ne alkawarinsu da likita, don haka bayan sun kammala karin kumallo suka shirya cikin jibga-jibgan rigunan sanyinsu rufaffu tun daga wuya, crewneck, sweatshirt. Biya Muradi ya makalo hannuwan Falmata tare da ɗaukar Mama bisa kafaɗarsa. 'Yar tafiyar da bata cika yawa ba mai cike da nishaɗi saboda 'yar hirar da ta gifta tsakaninsu da ta ƙara musu shauƙin jin daɗin kasancewa da juna. Suka iso asibitin babu ɓata lokaci suka haɗu da likita. Bayan tambayoyin da ya mata game da sabon ci gaban da take samu kan hanyar kan lafiyarta, cikin amsoshin da ta bashi da bincike-binciken da ya sake yi, ƙarshe ya shaida musu da cewa dole a kai ga matakin ƙarshe na yin aiki ga idon. Ba tare da ya ja ba, Biya Muradi Yusuf ya amince. Cikin lokaci kaɗan aka shigar da bayanai tare da ɗaura ta akan wasu magunguna daban da za ta sha na tsawon sati 2 da za a yi mata aikin idon. Sun baro asibitin zuwa gida. Akan hanya Biya Muradi Yusuf ya ci gaba da ƙarfafa ma Falmata tare da kwaɗaitar da ita samun lafiyar idon, ko da kuwa a ce bata warke gabaki ɗaya ba. Maƙotansu suka tadda daga ƙofarsu suna ƙoƙarin kulle na nasu gidan. Cikin mutunci Biya Muradi ya matsa kusa da su, suka yi masabaha da mai gidan duba da irin mutunci da suka yi masa ajiya na riƙe masa mama. Balaraban da matarsa suka sake jajanta masa kan ɓacewar Falmata a jiya. Cikin jin daɗi ya sake matso da Falmata jikinsa yana shaida musu cewa ita ce wannan. Nan ya gabatar musu da kansa, matarsa da 'yarsa, ƙasar da ya fito da dalilin zuwan sanan. Inda shi ma Balaraban ya gabatar masa da kansa, sunansa Musa Adnan, matarsa kuma Ramlat, sai yaransu mata biyu, Hindi da Zahira. Aiki ne ya kawo su nan, musulmai ne 'yan asalin ƙasar Kuwait. Da murna tare da ƙauna irin ta musulunci Ramlat ta matsa ga Falmata ta kama hannunta tare da juya harshe cikin Faransanci ta gaishe ta tana tambayar ƙarin lafiyar jikinta. Da jin daɗi Falmata ta amsa mata tana riƙe hannun Ramlat da ke cikin nata. Babu ɓata lokaci Musa Adnan ya musu tayin ko za su bi su Strong Museum, inda za su tafi da 'ya'yansu domin shaƙatawa. Ɗan Jim Yusufa cikin son yin nazari, shi fa bai cika son tsawaita mu'amala da mutanen da bai sani bai wani san su sosai ba. Sai dai Musa ya katse masa hanzari ta hanyar bugun kafaɗarsa kaɗan ya juya masa harshe cikin Faransanci. Ka zo mu tafi, yana daga cikin jerin wurare mafiya kyau domin iyali da yara a garin Rochester. Na tabbatar za ka ji daɗin wajen. Falmata, wacce dama zaman waje ɗaya tsawon satika ya fara gundurarta, ta ɗan kwanto da kanta bisa kafaɗarsa. "Baban mama, mu tafi mana." Ta furta hakan tana yin ciki da muryarta. Ganinsa ya kai kan zagaye fuskarta da take kyallin da take bayyana shaidar yanayin wajen ya amshi fatarta. Ya mayar da ganinsa ga Musa da ke jiran amincewarsa. "Ok, let's go." Cikin motar da Musa ke ja da kansa suka kama hanya. Akan hanyar hira ta sarki a tsakaninsu, inda Musa ke sanar da Yusuf aikinsa na cruise ship worker da yake yi ƙarƙashin kamfanin jiragen ruwa na ƙasar Amurka. Ya ci gaba da sanar da shi irin tarin ƙasashen da garuruwa game da tsibirin da ya ziyarta, wanda aikinsa ne ya bashi damar haka. Falmata da Ramlat kuwa ma suna 'yan hirar da bata cika tsawo ba saboda rashin nunan yaren Faransancin da bakunansu duk biyan. Yayin da ita kuma Falmata ba ta jin Turanci ba ta jin Larabci, yaruka biyu da Ramlat ta fi iyawa.
Ba su yi tafiya mai nisa ba suka iso bakin katafaren museum ɗin. Musa shi ya yanke musu tikitin shiga ciki. Da sanya kafas wajen ya ɗau hankalin Yusufa da yau ya taɓa zuwa. Ƙwarai tsarin gine-ginen wajen suke da ban sha'awa. Mama kuwa tsalle ta fara yi ganin manya-manyan liluna da kayan wasanni irin na yara masu ɗaukar hankalin yaro har ma da babba. Da gudu ta saki hannun Falmata ta bi bayan su Hindu da suka riga suka yi gaba kansu zuwa wajen kayan wasanni. Falmata tana ƙoƙarin riƙota ta zille mata, hankalinta tashe ta shiga kiran sunanta, ba ta so ta gusa daga kusa da ita kar ta ɓata. Yusufa ya kamo hannuwanta yana fuskantar ta ya ce mata, "Ki rabu da ita Fatima, kayan wasan yara ne da yawa a wajen, su ta gani ta tafi wurin tare suke da sauran yara. Kar ta ɓata ko kuma ta ji ciwo," baban mama da dai ya ce yana ɗora mata yatsa akan bakinta. "Ba za ta ɓata ba, zo mu tafi inda take." Yana riƙe da hannunta suka nufi ciki, inda da ƙyar suka lalubo yaran da suka nutse cikin kayan wasanni. Mama sai ihu take me yasa aka zaƙulo ta daga cikin shirgin da ta shige. Musa shi ya yi musu jagora zuwa sashe daban-daban na kayan tarihin wasannin yara tun na talataini tare da tsofaffin cartoons. Suna tafe har suka bullo gaban gidan Sesame Street. Dan murmushi Yusufa yana ɗaga girarsa kafin su haɗa baki shi da mama wajen cewa, "Sesame Street." Dariya Musa da Ramlat suke yi ganin yadda mama take tsallan murna tare da ihun kiran sunan toys ɗin da take gani na Sesame Street ɗin a waya ko a laptop ɗin babanta da ko da yaushe shine cartoon ɗin kallonta. Wanda shi ma kuma favorite children show ɗinsa ne tun yana yaro, hakan yasa ya koya ma mama ma kallon Sesame Street ɗin. Elmo, Grover, Abby, Kadabi, Cookie Monster, Big Bird. Ta ƙarasa jera kiran sunayensu tana rufe bakinta da hannuwanta biyu. Da gudu ta taka zuwa wajen 'yar ƙofar gidan Elmo ɗin. Tana matsa ƙararrawar ding dong, ding dong ding ga zatonta Elmo zai leƙo ya buɗe mata ƙofa. Kara kunne ta a cikin ƙofa, cikin 'yan muryarta take kiran, "Elmo, Elmo, Elmo, open the door." Dariyar da wajen ya ɗauka tare da hasken kyamarorin da suke ɗaukar ta hoto shi ya ankarar da Yusufa yawan mutanen da suka tsaya kallon shirman da mama ke yi cikin burgewa. Dariya ya taka wajenta yana kiran sunanta. Ɗaukar ta yi. "Mama, Elmo yana barci, kar ki tayar da shi, kin ji ko?" Gyaɗa kai ta tana waiwayen ƙofar. Daga step ɗin da suka tsaya Musa ya ɗauke su hoto a kyamararsa. Yusuf ya kamo Falmata suka tsaya a wajen, Musa ya sake yi musu wani wasu hotunan. Haka suka ci gaba da yawata a wurin a cikin Strong Museum ɗin tsawon lokaci kafin su yada zango a wajen wasan pinball. Nan wasan ya koma na manyan tsakanin Yusufa da Musa. An tuno kurciya cike da nishaɗi da dariya suka dinga buga wasan pinball kafin daga bisani su kuma su koma kan wasan retro arcade. Sosai suka nishaɗantu, ba su yi aune ba har lokaci ya yi ta tafiya. Wajen cin abinci suka yada zango. Kowa ya nemi a kawo masa abin da zai ci, sanin da Yusufa ya yi har yau ba komai ba Fatima, Falmata da mama suke iya ci ba. Don haka ya musu odar na abin da za su iya cin. Daga can wani ɓangaren fili da yake a tsaftace suka samu waje gefe, Musa ya jagorance su suka yi sallah. Hira suka ci gaba da yi nan zaune bisa kan sallayin. Bisa kan dakalin da aka yi su da kayan wasan yara, yayin da yaran suka tashi suna ci gaba da wasanninsu da hawa kan liloli. Cikin hirarsu Musa ke ba su labarin wani tasiri da ɗaya da ya taɓa zuwa a yankin Amurka. Cikin ƙasar Tanzania sai suna Bawe a mai suna Bawe a yankin Zanzibar. Bawe Zanzibar yana ɗaya daga cikin tsibirin masu kyan yanayi da namun ruwa masu ban sha'awa tare da tsirrai masu kyan gani da taɓa zuciya da na taɓa gani. Cewar Musa ya ci gaba da cewa ya yawaita a ƙasar Tanzania sosai, ya ga manyan namun dawa a cikin dazuzzukansu wanda duk duniya a yankin ƙasashen Afirka kaɗai ake samun irinsu. Ya ɗora da yi musu bayani kan tsibirin Bawe da ya kira da dausayin duniya.
Har wasu daga cikin hotunan wajen ya nuna wa Yusufa daga kyamararsa. Karɓa Yusufa yayi yana kallon wuraren da suka yi matuƙar tafiya da hankalinsa. Ashe muna da irin waɗannan dausayin masu ban sha'awa a yankin Afirka? Miƙa masa kyamararsa yayi bayan ya gama ganin hotunan. Ya ɗora ganinsa ga Falmata, wacce ba ganin hotunan ta yi ba, illa labaran da ta tsinci wasu abubuwan da Musa yake faɗa. Amma fuskar ta yalwace take da kyakkyawan murmushin da ya ƙara mata kyau da haiba. Hannunta ya riƙe yana murza yatsunta ya ce, "Fatima, wata rana za mu raya darenmu a Bawe Zanzibar Island. Kina so?" Murmushi mai bayyana haƙora ta yi, a hankali ta gyaɗa kai. "Ina so, baban mama." Shafar kumatunta ya yana jin yadda ƙaunarta ke sake mamayarsa. Cikin tunaninsa yana hasko yadda za su yi rayuwa a tsibirin Bawe gefen teku. Bayan sati 2, cikin sati 2n da suka biyo baya, Falmata ta ci gaba da shan magungunan da aka ɗora ta a kai cikin bin ƙa'idojin shan magunguna. Gefe guda sassanyar ƙaunar da na gudana sannu kan hankali a tsakankaninsu mai cike da girmamawa daga ɓangaren Falmata. Tausayi da zallan nuna kulawa daga Yusufa, duk wani rashin sakewa da ɗari-ɗarin da take da shi ta rage. Ta fara sakewa da shi, har ma tana iya bashi wasu daga cikin labaran da suka shafe ta, iyayenta, 'yan uwanta da garinsu. Jin ainihin hakikanin labarinsu ya ƙara wa Yusufa zallar tausayinta tare da tasowar mikin binnannen laifinsa ga ya kaka. Ya hakikancewa kansa a yanzu Falmata bata da wanda ya fi shi. Bata da wanda ya fi shi, don haka ya ɗau alkawarin komai rintsi zai bata kariya cikin kowane hali iyakar ƙarfinsa, shi zai zama idanuwar hutawarta. Bayan gwagwarmayar rayuwa da suka shiga yau, tun da suka tashi, tun da suka tafi sallah asuba ba su koma ba, zama suka yi yin addu'o'i sosai game da aikin da za a yi wa Falmatan a yau da misalin ƙarfe 9 na safe, suna fatan Allah ya sa a yi aikin a sa'a. Sai da gari ya yi haske misalin ƙarfe 7 mama ta farka ta fara neman abin karyawa. Kamar koyaushe Yusufa shi ya yi musu abin kari da shi da Falmata sama-sama suka ci saboda rashin nutsuwa tare da fargaban da suke ciki. 8:30 na safe ya musu a ofishin likita. Bayan gaisuwar da suka yi, likitan ya ƙara musu da kalmomin ƙarfafawa ganin kamar suna tare da damuwa. A ƙarshe ya musu umarni da su taso ya musu jagora zuwa ɗakin yin aikin inda sauran likitocin suke jiran su. Har bakin ƙofar ɗakin yin aikin da take iyakarsa ya raka ta. "Ki yi ta addu'a Fatima, ni ma zan yi ta yi, kin ji ko? Ki roki Allah ya sa a yi aiki bisa sa'a. Ki samu lafiya." Kai ta gyaɗa masa ba tare da ta furta kalma ba. Fuskarta ya riko cikin tafukansa ya sumbaci goshinta. "Ki shiga Fatima da ambatan Allah, Allah shi baki lafiya." Amin, ta amsa idanunta na kawo ruwa. Haka kawai take jin fargaba, gani take tamkar za ta iya rasa ranta a garin neman lafiyar ido. Ɗaya ɗaya daga cikin nurses ɗin da suke cikin ɗakin ta taho ta kama hannun Falmata zuwa ciki. Labulen da yake tsakankanin su aka yayi, ya zama Yusufa yana iya hango Falmata ta tsakankanin gilashin da ya yi ƙawanya ga ɗakin da take ciki. A shirye ya hango ta tsaf da taimakon nurses ta kwanta akan gadon da yake tsakiyar wasu fitilu masu matsanancin haske. Ba ɓata lokaci manyan likitocin suka matso gaban gadon suka yi ƙawanya, yayin da wasu suka shiga jona mata wasu na'urori a kai. Wasu su ma suna shirya kayan aiki. Aikin da ya ɗauke su tsawon awa guda da mintoci 40 da Yusufa ya ji lokacin tamkar tsawon shekara. Ɗaki na musamman aka mayar da Falmata bayan an gama yi mata aiki, inda za ta zauna tsawon awanni 44 kafin a kai ga mataki na gaba. Nan suka nemi Yusufa da ya tafi gida, za ta kasance cikin ƙarƙashin kulawarsu. Ya so ya yi gardama saboda hankalinsa da yake tashe da son sanin halin da Falmatan ke ciki. Sai da likitanta ya yi masa bayani mai gamsarwa tare da kwantar masa da hankali. Ya sanar da shi allurar da aka yi mata za ta sake ta nan da wasu mintoci. Sai dai sun fi son kasancewarta ita kaɗai. A wannan lokacin da take za su ci gaba da bata duk Ta kulawarta da ta dace da ita. Hankalinsa bai kwanta ba sai da ya yi masa jagora zuwa bakin ɗakin inda ya hango Falmata a kwance kan gado. An naɗe mata idanun nata da farin kyalle, da alama bacci take. Sanin da ya yi mama bata cika lafiya ba yasa dole ya bar asibitin tare da ita ya nufi gida da zummar dawowa zuwa anjima, domin ba zai iya yin har tsawon wasu awanni masu yawa ba tare da ya ganta ba. Ya san halin da take ciki kuma. Ko da suka dawo gida, daga shi har mama gidan bai musu daɗi ba. Mama kaɗai ya soya wa kwai tare da kifin gwangwani, ita ma bata wani ci na kirki ba, ta ɗauke kai alamun ta ƙoshi. "Mama, ki ci abincin sosai mana." Girgiza kai ta yi tana kwakwalan idanunta. "Papa, mu tafi wajen mama yanzu. Za mu tafi idan kin ida cin abincinki, kin ci ko?" Shiru tai tana kallon sa ba tare da ta buɗe baki ta karɓi abincin da yake miƙa mata ba. Gajiya yayi da riƙe hannu gajiya go. Kai masu sauraro, bari dai mu dakata a nan, sai kun gafarce ni saboda yau da wani irin bacci ma yake ɗiba ta. Don haka idan na ci gaba, zan ci gaba da yi maku shirme a cikin karatun. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba idan na zama fresh insha Allahu. Ni Mama Hanifa nike ce maku bisalam.
Na goda Allah da ka ban farin ciki na.